Tabaraka sai ta ce Allah ya ce in ce da ke ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha. Ya karanta mata ayan nan da Allah ma ya karanta mana ila timamil ayataini, har zuwa ayoyin nan guda biyu gaba ɗaya. Sai Nana Aisha sai ta ce da Annabi fa fi ayyi hada astamiru abawayya, a cikin wanne daga cikin wannan zan nemi shawarar iyayena ya Annabi? Ta ce fa inni uridu Allah wa rasulahu wa dar al-akhirah, ni na riga na zaɓi Allah, na zaɓi manzon Allah, kuma na zaɓi gidan lahira kawai. Da haka ni ba zan rabu da kai ba, duk abin da ake nema na duniya na haƙura da shi. Dama abin da ya faru, zama suka sa Annabi a gaba, su matan kenan, wannan ta ce ai mata kaza, wannan ta ce ai mata kaza, wannan ta ce ai mata kaza, suke ta lissafo masa abubuwa na duniya, hali irin na mata. To shine Allah ya saukan masa da wannan aya, ya rarrashe shi cewa tunda baka da abin da zaka ba su na duniya, to shikenan su zo za a ba su duniyar, amma za a sake su. Yanzu nan malam abin da ya kamata mu fahimta shine, yanzu idan har matan Annabi sallallahu alaihi wa sallam an gaya musu su yi haƙuri da al'amuran duniya da kwalliyar duniya a cikin rayuwa ta aure, don Allah matanmu ba su suka fi cancanta a yi musu wannan wa'azi ba. To ita mace da kake gani duk inda take malam, in dai ta samu guri shimfiɗa ƙafa take sosai, suna son kaya mai kyau, suna kuma jan kaya na aljihu. Akwai buƙatar a tunatar da su Allah. Mata akwai buƙatar a ba su haƙuri su lura da rayuwa. Idan mutum ba ya yi da gaske ba, wallahi matarka sai ta canja maka rayuwarka. Kana rayuwa cikin talakawa, amma ce ta hura maka kanka ta sa ka rinka rayuwa irin ta masu kuɗi, amma fa da uban bashi a gadon bayanka. Saboda duk abin da za ta yi ko duk abin da za ka yi a gidanka, in ba ka yi da gaske ba, sai ta ce ai wannan ƙasashen aiki ne, ya za a yi wannan abin kunya, mu ba za ka yi wannan a gidan nan ba, haba dan Allah, ai kamata ai kai kaza. Shikenan kai kuma an zuga ka ɗau zuga, ba ka da shi ka je ka ciwo bashi. Ba a biya mata akan wannan lamari. In mutum yana da shi ya ce zai yi, idan bai da shi ya ba da haƙuri kawai. Hajiya ki yi haƙuri, matan Annabi ma an ba su haƙuri. Da haka batun ki samu duk abin da kike so bata taso ba. Kuma abu na biyu, babu wata mata da za ta zo ta yi mana barazana, ta sani cewa ai Allah ya yi bayanin halinsu, tunda matan Annabi ma ga abin da aka ce, in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha, in rayuwar duniya kuke nema da kwalliyar duniya, wannan matan Annabi kenan. To balantana matanmu masu kallon manya-manyan wayoyi, ballantana matanmu masu shiga birni suna ganin manya-manyan gidaje, ballantana matanmu masu kallon manya-manyan talabishin, masu ƙawaye, masu kaza. Su suka fi cancantan a yi musu wa'azi su bi Allah, su haƙuri da rayuwa, su riƙe ɗan abin da Allah ya ba wa miji, sauran kuma su nema a lahira. Ba laifi ba ne idan mutum ya samu wadata ya kyautata wa matarsa. Matarka ita tafi cancantan ka kyautata mata, ka kashe mata kuɗi in kana da hali, ka yi mata kwalliya da ado in kana da iko, inganta mata gidan zamanta in kana da iko, ba ta sutura na kecire ne idan kana da iko matarka, faranta mata, kai ta aji, kai ta umra, fita da ita in za ka je wani guri, ku tafi tare, babu damuwa. Amma in kana da iko, kana da hali. Aibun shine abin da muke magana a nan, a takura wa mutum bai da hali, bai da iko, a ce dole sai yayi. Dole ne sai mun gyara waɗannan ɗabi'u, dole sai mun gyara waɗannan halaye. Kuma duk wanda zai aure to ya tsaya gina iyalinsa akan gaskiya. Matan wannan zamani idan baka ɗora su akan daidai ba, matan wannan zamani idan baka gaya musu gaskiya ba, matan wannan zamani idan baka rayu da su da nuna musu haƙiƙanin yadda rayuwa take realitin ta ba, matan wannan zamani idan baka karantar da su tarihin mata na magabatanmu na ƙwarai, sahabbai da tabi'ai ba, Matan wannan zamani wallahi za su sa maka hawan jini da ciwon zuciya su kar ka ba tare da ka kimtsa ba. Da haka suna buƙatar a rinka ba su shawarwari kuma a rinka nuna musu yadda rayuwa suke. Yanzu wata ban ka ci in akwai wanda ya sa ɗansa a makaranta, matarsa ta je ta cire ɗan, ta canja mai makaranta. Me yasa? Wai dan me za a kai ɗanta a makaranta mai araha? Akwai wanda ya sai kayan sallah ya ba wa ɗansa a sallah, sai dai ya ga wani kayan da ba shi ya saya ba ‘ya'yan suka sa. Wallahi yanzu haka suke malam, idan ka je iya ƙarfinka ka sai musu ɗan shaddansu ko ɗan seven star ko five star ɗinsu ka ba su, kana karɓa matar za ta yi godiya, sai ta ciwo bashi ta canja musu. A idi sai dai ka ga wani kayan da ba shi ka ɗinka ba, kuma ka kula dan ba ganewa kake ba ne. Yawanci ba kayan da ka ɗinka shi ake sawa ba, canjawa ake. Musamman wanda bai da tarin 'ya'ya da yawa, musamman wanda ya auri mace mai son duniya, mai neman burgewa da fafa. Daman 'ya'yansu mata kan bayan da za ka yi duk masifarka a gidanka, wallahi sai kaga an yi maka mulki akan 'yarka mace. Za ka yi ta ganin abin da ba kai ka siya ba a wajenta, wannan kuma riba ce gare ka. Suna iya kashe wa 'ya'yansu mata kuɗi fiye da yadda za su kashe maka kai. To irin wannan dogon buri, mace bata san cewa babu ba, ta ginu akan wannan. To ranar da babun ta zo na haƙiƙa fa, watsewa za su yi su tafi su barka. Za ka rayu akan daidai, kar ka rayu akan son zuciya. Matan annabi suka zo suka tara shi, kowa ta faɗi buƙatarta, sai kaza, sai kaza, sai kaza, kaza take so. To shine Allah ya ce to a gaya musu, idan dai duniya suke so da kwalliyar duniya ita suka zaɓa, to su zo Allah zai ba su jin daɗin, amma fa zai raba su da annabi. Su je su auri duk wanda za su aura. Shi annabi za a haƙuri a haɗa shi da masu haƙuri. Shikenan Jabir ɗan Abdullahi ya ce, wata ran Sayyidina Abubakar ya zo yana neman izini gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutane suna zaune a ƙofar gidan annabi. Annabi yana zaune bai ba da izini a shigo ba. Umar shi ma ya zo ya yi sallama zai shigo, manzon Allah bai ba shi izini ya shigo ba. Daga baya sai annabi ya ce ku ce wa Abubakar ya shigo, ku ce Umar ɗin ma ya shigo. Sai suka shigo. Me yasa annabi ba su dama suka shiga ba? Ashe fafatawa yake da matan, kowa tana ta kawo bukatarta. Ba wai reni ba ne wai mace ta tsaunar da kai a gida ta ce ai mata kaza, ai mata kaza, ba reni ba ne, ɗabi'a ne, haka suke. Su ita ba ruwanta da wai malami ko shugaban ƙasa ko wani gwamna ko na, ba ruwanta da wannan. In dai mace ce, haka Allah ya yi su, za ta faɗi buƙatarta. Shikenan suka shigo suka tarar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana zaune a gefensa, ga matansa a tare, ya yi shiru, ya yi tagumi. Umar sai ya ce, lalle yau annabi yana cikin wani yanayin da ba mu san da shi ba, amma zan yi masa magana, a zan yi masa abin da zai sa sai ya yi dariya ko na ɗan samu dama-dama. Kuma da shi ya manzon Allah, kaga ibnata Zaidin, matata yar gidan Zaid, ibnata Zaid matar Umar ce. Tace, ya ce ɗazu nan ta dora min wani nauyi, tana tambaya na sai na mata kaza, sai na mata kaza. Yace wallahi fushi ya kama ni ya manzon Allah, na samu wuyanta na buge ta. Kamar yadda kai dariya nan sai annabi ya dariya. Me yasa manzon Allah ya dariya? Ce kai Umar, in banda fushi irin naka, kawai dan mace ta ce a baka kaza, a bata kaza, shi da ya ga bayi da shi, bai da hali, mai kunya ba da haƙuri sai kai duka. Shi sai na Umar ya ce sai na make ta. Annabi ya dariya, dariyar mai yawa yayi har sai da haƙwaransa nan suka fito suka bayyana sosai, ba irin murmushin da ya saba yayi ba, saboda Umar ya bashi dariya. Amma da fa yana cikin fushi ne, ransa ya ɓaci.
Shi gani yayi, a to ai ga in shi Umar mata ɗaya ce ta yi masa, shi ga mata tara suka haɗu suka gaya masa wannan abu, bai ce musu komai ba, ya yi haƙuri. Amma yau ga Umar mace ɗaya sai da ya buge ta. Annabi ya fashe da dariya, ya ce ka gansu ga su a gefe na, ya ce ka ga waɗannan, ka gansu duka, ga su nan abin da suke tambaya na kenan ne. Abubakar yana gefe, ya tashi ya miƙe, ya ce zama bai kama ni ba. Ya ce ina Aisha? Ya ce ga ta nan, ya kai mata duka ita ma. To ai a lokacin kai kar ka yi hukuncin cewa ai matar annabi ce, shi yanzu ya dake ta ne a matsayinsa na me? Na yarsa. Dan me yarsa za ta bata annabi? Dan me yarsa za ta rutsa annabi ta ce sai an bata? Ya ce bari dai ki gani, ya kai mata duka. Aisha fa tana matsayin Aisha mata annabi sallallahu alaihi wa sallam. Umar ya ce kai ni ma ina Hafsa? Ce ga ta nan, ita ma ya kai mata farmaki. A'a, kowa ya kai wa yarsa duka. Dukkan suna cewa tas'alani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma laysa indahu, har kun kai yanda za ku zo kuna tambayan annabi abin da bai da shi, ku dora masa nauyin abin da bai da hali, ku ce sai ya muku. Kai mai saurare, abin da ya kamata ka gane, ka daina kashe aurenka, ka daina yawan surutu da hancini da hantara akan matarka wai dan tana yawan tambayan ka wani abu. Ba za su tambaya an ba kai ba. To matan annabi ma sun tambaye shi, in kana da shi ka bayar, in babu ka ba da haƙuri. Kuma haka rayuwar fa aure take. Duk wani mutum da ka sani mai gida, wallahi wata rana sai an kure ka. In dai matan wannan zamanin ne, wallahi malam, duk yanda kake bayarwa sai sun kure ka. Wata ran ka ce a ba hali ba za ka yi ba, ko kuma ka ce ba za ka bayar ba. Wata ran ma ko kula su ba za ka yi ba. Za a gaya ma wani abu, in haushi ya ishe ka, amsa ma ba a isa ka bayar ba. Wani abun kuma turɓuna fuska za ka yi, daga fuskar ka kawai an gane baka yadda da wannan tambayar ba. Wani kuma da zage-zage za ku rabu, ana kawo ma buƙatar ka fara zage-zage, kana hayaniya, inda wani wata kwalba-kwalba a gefe ka buge ta ita kanta ta fashe tukunna. To a nan daga nan za a ce wu to ka yi haƙuri, wallahi ka yi haƙuri, Allah ya sani ni daman ba cewa ne dole sai ka yi ba, inda hali ka yi, babu hali shikenan. Daga nan kaga wannan barazanar da kai ta kuɓutar da kai, daga nan ba za a ƙara yi maka irin wannan ba. Ba fa cewa ne ka je ka yi haka ba, labari nake baka. Saboda yau da gobe ne malam ta ƙi wasa. Wallahi malam, kai malam, namiji namiji ai yana ƙoƙari yayi. Shi yasa ina tausayin, ina tausayin, ina tausayin wanda bai shirya wa aure bai je taro rikicin aure. A nan a gaban ku wani ya rubuto mana takarda ya muƙaddama ce kai, ya ce malam na ya ce malam malam ba a ce koi malam na jin jiki, Allah ya sani. Daga ƙarshe ne ma ya yarfar da matar ya zubar da ita. Haka duk wanda bai kimtsa ba, wal yastafifi alladhina la yajiduna nikahan hatta yughnihum Allah min fadlihi. Wanda duk bai da hali ya kame ya hakura, ka rungumi azumin ka Litinin da Alhamis, Allah sa albarka. Akwai lemon tsami sosai a titin nan na asibitin Murtala da bakin ƙofar gadon gaya ma ana sayar shi kulli kulli a leda. Ka je ke ta murzawa, Allah ya baka nasara da dacewa. Amma wannan zamani da ake ciki, duk wanda ya jawo kura bai tanadan mata naman da za ta ci ba, to in ba a hasa ba fa da kafarsa za ta ba da ci. Ka shirya, ba wani gaggawa, ka yi haƙuri, ka lallaba al'amura, ka bi sannu. In Allah ya hore sai a zo a in babu ka shiga makarantar haƙuri. Akwai almajirai da yawa a makarantar haƙuri wanda sun yi digiri ma, wani kan ma masta sai wani ma PhD yake nema akan haƙuri da rashin aure. Allah ya mana afuwa. Shikenan manzon Allah sallallahu alaihi ce kai Umar ka bari kaka dake ta, kai Abubakar ka bari kaka dake ta. Kamar dai ka ce manzon Allah ce Abubakar kaka doka mun mata, Umar kaka doka mun mata, duk da 'ya'yanku ne. Fanahahuma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama Sai annabi ya hana su. To sai matan suka ce, wallahi la nas'alu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba'da hadha al-majlis ma laysa inda. Wallahi daga yau ba za mu sake tambayar manzon Allah ba abin da bai da shi. Ke hajiya, wannan karatun naki ne, bai halatta mace ta rinka tambayar mijinta abin da bai da hali ba. Ki rabu da maganar ƙawaye, ki rabu da shi, wallahi ya da shi, ɗan namiji ba ɗan goyo ba ne, ki tambaye shi, ki masa magana, zai je ya nemo, in bai miki ba ma ya yi wa bazawararsa kaza kaza, ka san haka ake zuga su. A'a, idan yana da shi a tambaye shi ya bayar, idan bai da shi a yi haƙuri. Kuma wannan shine abin da iyaye kamata su koya wa 'ya'yansu tarbiyya. Amma misali yanzu yarinya budurwa tun tana budurwa roƙo, roƙo ba, ‘yan mata roƙo, zawarawa roƙo, kaga zance ya lalace. Yarinya budurwa ta da fa in ka ɗauka ka bata, ba za ma ta iya ɗaukan, ta ɗauka ma ba za ta iya ba, sai ka tafi. ‘Yan matan da wala, in ka ɗauki 20,000 ka bata, sai dai fa ka ajiye, ba za ta iya miƙa hannu ta karɓa ba, kunya. Sai dai ka ajiye akan nan wani guri haka. Ba za a ɗauka ba sai an raka ka an tabbatar ka yi kwana. In ta dawo sai ta ɗauki kayanta. In ka ga ta karɓa to bazawara ce. Alamar yadda ake gane bambanci budurwa da bazawara, ita bazawara kana miƙawa kai, wai suka ce masu kirarin bazawara, ita fa kafin ka miƙo ma dama kuna magana tana gaisawa da kai tana hango tudun aljihunka. Ita kana miƙawa za ta karɓa, amma budurwa ta da fa na ce, ba ta yanzu ba, ta da. In ka miƙa mata wala ba ta iya karɓa ba, saboda kunya. Amma ta yanzu ina, ina namiji zai zo ba kafin ka zo za a ma waya, ka taho da kaza. Saboda haka duk wanda bai shirya ba, wannan makaranta ta neman aure kaka shige ta. Da buƙatu a fili, ta ga waya sabuwa ta ce a sai mata. Bai aure ki ba, bai je aka yi baiko ba, ba a bashi ba, ba a turo tambaya ba, bai turo ma iyayensa ba. Kina ganin manya-manyan wayoyi kina turowa ya sai miki, kuma in bai siya ba ki kama fushi, aikin banza ba suna kake ba. Waye zai shiga wannan cacar? Ba a bashi ba ya sai wayar 100,000 kaza ya kai, kai za ka fara? Ai ba a yi yanzu dai, ba a yi sai ya tabbatar an bashi ai. Ko da yake akwai 'yan kasada masu kamun kifi a ruwa, ko ba haka ba ne? Ka ɗebi a wannan me yake da suna, ka ne fatsarka ka ɗauka ka sa mata abun kamun kifi ka zuba ta tafi yawo, Allah kiyaye. To ki kula. Kuma ba kimar ƴa mace ba ne budurwa ta zama maroƙiya. Mun sha gaya muku, in an ba ku ku karɓa, tunda ba roƙa kai ba. Annabi ya ce da abin da aka kawo maka baka roƙa ba, min gairi israfi nafsin, ba tare da ka ɗaukar ranka ba, shikenan ka karɓa. Amma roƙo, annabi ya hana roƙo, bai da kyau. Bini bini yawon sallah, ka ji yarinya ba kunya tana kiran wai a bata yawon sallah. Kai ka ɗauka da wasa take, da gaske take yi, da gaske take. Na da in an ba su ba sa karɓa ma, sai an yi da gaske. Yanzu ko su za ka za su ce ka ba su. Allah ya mana afuwarsa, Allah ya gyara halinmu. Duk lokacin da 'ya'ya mata aka mai da su kasuwanci ake yi da su, ana jaura ana tijara da su, to ko mutuncinsu zai tafi. Yanzu yaro saurayi yana iya samun yarinya ya ɗauke nauyin rayuwarta kafin ya aure ta da shekara 5, 6. Wallahi malam, masu hali a cikin masu neman matan har albashi suke sawa. Samu yarinya budurwa, ubanta ba baya ɗaukan albashin, ubanta ba ba ɗan albashi ba ne, amma sai a sawa ‘yarka budurwa albashi, kai baka sani ba. Kaga yarinya tana ta yanka atamfa, tana canja takalma, jabi kala kala, nan da nan ta canja waya. Budurwa ba sana'ar komai ba ta komai ba. Mamaki wani saurayi ne ya sa mata salari. Yanzu lokacin Opay ɗin nan malam, yanzu yanzu nan sai ka yi ka miƙa kawai, ba wani wahalan ba da account number. Ina account number? Lamba ta ce, cire zero kawai. Wallahi tallahi, wani ma da ya kware ya ce duk ukun akwai. Ya ce in ka cire zero ɗaya, in ka ga dama danna Opay za ba da sunana, in ka dama danna PalmPay Zai ba da suna in ka dama da na Moniepoint zai bayar, da haka ba wahala, ina fa jira, shikenan kawai. Haka ake yi. A kula da kyau fa, Allah ya tsare mana mutuncin. Abin da yasa nake gaya muku wannan, kada mutum ya kuskura ya bar ƴarsa budurwa ta zama tana da kwaɗayi. Duk yarinyar da ta zama tana kwaɗayi, to ana iya taɓa mutuncinta da abin duniya. Kuma shine nake gaya muku iyaye, duk wanda yake da yarinya budurwa ta ɗan tasa a gabansa, to ya ba ta kulawa ta musamman sama da ɗansa saurayi matashi. Ka rinka sai mata hudarta kar ta ƙare. Da zarar hijabinta ya lalace, maza maza canja mata, ba ta kala biyu, kala uku, kala huɗu. Canja mata in takalmanta, ɗan agogonsu na mata, yar jakarsu ta ratayawa, ɗan kuɗin gyaran gashinta, ‘yan ƙananan larurorinsu da bukatunsu. Kai a matsayinka na uba, ba sai ka yi shawara da uwarta ba, ka kira ta, wance yaya, duk dai ba dai matsala ko? Karɓi wannan 5,000, je ki ɗan rage matsala. To ba za ta tambayi saurayi ba. Me yasa? Su yara 'yan mata bukatunsu ya fi na matasa. Ita tana da kunya, tana shiga cikin ƙawaye. Wallahi akwai wanda za a je taro ne, ba za ta iya zuwa taron ba saboda ba ta da hijabin da za ta sa. Takalminta ya tsufa, duk inda aka je da shi ne. Kun san mata sharrin su, ana duba takalma ba in an je taro, ƙwarai kuwa ana duba takalmi. Wance yau shekara 2 wallahi shi take dasawa. Wallahi tallahi ka jefa, sai ka jefa kanwarka ko yarka cikin kaskanci. Canja mata. In baka canja mata ba, za ta nemi wani saurayi ya canja mata. Kuma in ta kai ta ba da mutuncinta ne a canja mata wannan, za ta iya yi. Abinda iyaye ba sa ganewa kenan, ku daina barin yara 'yan mata a cikin talauci da buƙata. Ba wai dan ku shagwaba su ba, ba dan ku bata su ba, a'a, maza maza ka biya musu bukatarsu. Da ta nemi wani abu, maza maza je ka nema ka bayar, saboda me? Kar ta je ta nema a wani wurin da za ta iya ba da mutuncinta da kimarta don a biya mata wannan buƙatar. Ku gane wannan yana da muhimmanci ƙwarai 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 da gaske. Yanzu akan zanin anko, ƙawayenta su 15, duk kowa ta ba da kuɗin anko ɗinta, makarantarsu ɗaya, islamiyyarsu ɗaya, unguwarsu ɗaya. Kai ta zo ka kama zage-zage, aikin banza, baki da mutunci, ke baki san halin da ake ciki ba, ni albashin kirki ma ina da shi. To wallahi tallahi ba za a yi ba. Ka ce mata wallahi tallahi ba za a yi ba, ka gama zaginta. Shikenan, ta buga, an buga a list, an tura a WhatsApp, duk kowa ta ba da kuɗin anko ɗinta, saura Dudu. Dudun nan yarka ce. Da ta je ta ji wannan kunyar, wallahi yanzu za ta iya ɗaukan waya ta kira wani saurayi ta ce da Allah turo mun kuɗin kaza. Zai iya bayarwa kuma, amma a maimakon mai mutuncinta. To shine abin da mutane ba sa ganewa. Ku kula da yaran ku 'yan mata, ku tsare musu mutuncinsu tun da ba ku hana su fita su shiga cikin ƙawaye ba. To wallahi sai kun ba su kulawa na musamman. Ina gaya muku wannan ne saboda ina da larurori da yawa da na warware na matsaloli irin wannan da yara 'yan mata suka fada cikin baɗala saboda rashin kulawar iyayensu. Ita dai ba sata za ta je ta yi ba, dan tana da abin da za ta iya bayarwa. Wani kuma in dai zai samu biyan buƙata, ko nawa ne zai iya bayarwa. Ka kula da kyau. Kuma dan Allah 'ya'ya maza, ku rinka taimakon ƙannen ku mata. Da yarinya budurwa ta fara tasowa, 2,000 ne, 3,000, da ka tashi ka ɗan miƙa mata, zai mata amfani. Yanzu malam ka san lalacewa, yanzu yarinya budurwa sai ta yi wa saurayi flashing, ta ce turo min katin 200. Flashing fa, yarinya budurwa ta yi flashing, ta ce wani ya tura mata kati na 200, 200. Wataƙila yarka ce. Allah gyara halin. To tunda ba kwa so su yi kwaɗayi, kuma shari'a ba ta yadda su yi kwaɗayi ba, to ku yi yadda za ku yi ku magance musu larurar wannan kwaɗayi. Allah ganar da ku. Matan annabi suka ce daga yau mun daina tambayan abin da annabi bai da shi. Allah ya saukar da zaɓi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara da Nana Aisha, ya ce to gashi gashi. Ta ce a'a, ni wallahi tallahi ba inda zani, na zaɓi Allah, na zaɓi annabi sallallahu alaihi wa sallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi farin ciki dangane da abin da Nana Aisha ta masa. A riwaya Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya gaya mata, sai Aisha take cewa, yanzu kai, yanzu ya kai manzo Allah, akan ka din zan je in nemi shawara akan wani da wani? Ni yanzu ina Aisha in je in nemi shawaran wani akan a rabu da kai ko in ci gaba da rayuwa da kai? Haba ya Rasulullah. Ta ce wallahi ina na zaɓi Allah, na zaɓe ka, na zaɓi ranar lahira. Sai ta ce amma ina neman alfarma guda ɗaya. Sai annabi ya ce to. Ta ce don Allah kar ka je ka sake gaya wa wata mace a cikin matanka, kar ka je ka ce mata na zaɓe ka, ka yi shiru. Ko Allah zai sa wata ta rubta kenan. Wannan ka san me wannan yake nuna mana? Kishi. Kishi. Bari karanta muku da larabcin: wa as'aluka Allah tazkura limra'atin min nisa'ika ma ikhtartu. Na roƙe ka ya annabi, kada ka je a hira ka gaya wa wata daga cikin matanka cewa ga fa abin da na zaɓa, ka bar su kurin a duhu. Allah ya ce inna Allah lam yab'asni mu'annifan walakin ba'asani mu'alliman muyassira. Ni ba mai unf ba ne, ba mai tsanantawa ba ne, ba mai keta ba ne, ba mugunta ba ne. Ni malami ne mai sauƙaƙawa. Yace matuƙar wata ta tambaye ni, la tas'alni imra'atun minhunna amma ikhtarti illa akhbartuha. Matuƙar wata ta tambaye ni tace me Aisha ta zaɓa, ni kuma sai na gaya mata ta zaɓi Allah da Annabi ne. Ka duba fa. Malam, wallahi duk wanda bai karanta tarihin mace ba, bai san mace ba, zai sha wahala a hannun mata. Suna fa da kishi ne fiye da yadda kake tsammani. Za ga yarinya malam mahaddaci a Alƙur'ani, yar musabaka, ga hadda, ga zaƙin murya, ga karatu kamar daga gidan mala'ika Jibrilu ta fito. Amma wallahi ka aure ta ka kawo ta gida, in ta rinka yanka maka abubuwa ba dai sai na yi fassara ba. Suna da wahalan sha'ani wani lokacin. Karatun suke ajiyewa a gefe su yi maka harkar matan sosai. Kaji wani dariya yake kamar zai fashe a waya. Subhanallah. Haka suke malam. To ka san idan ka karanta mutum ka gane shi, to in yi ma abu kawai dariya za ka yi. Daman ka riga ka san halinsa. Me ribar ki Aisha an ga wai a ba su mun ko za su rubuta? Wai ita wannan sirrinta ne, a dan me za a je a gaya wasu mata? Wataƙila wata za ta nuna ta fi son sha'awar duniya a ɗan rage. Daman ta ce duk matan annabi ba wanda ya kai ta kishi. Ta ce kai ana aghyarun nisa. Aisha ta ce in dai a kishi ne, ni na fi kowace mata ma kishi gaba ɗaya. To wannan kishi ne yasa annabi kuma ya mai mace ya ce wallahi sai dai in ba tambaye ni ba. Yace ai ni ba mai tsanantawa ba ne, ni ba mai kuntatawa ba ne. Akan me in an tambaye ni sai na ba da ansa. Kuma ita ta sani in dai matan suka ji labarin ga abin da ta zaɓa, to duk binta za su yi. Duka za ce tab ga abin da Aisha ta zaɓa, zan zaɓi wani abu ne. To shi yasa ta yi ƙoƙari ta ce kar a faɗi sirrinta. To kuma ku yi haƙuri, ɗabi'u ne na mata har yanzu. Yanzu ita ma mace malam ko abinci take dafa maka, wani nau'in abinci ta tabbatar kana son sa kana jin daɗi, idan su su biyu ne, to wallahi malam za ta yi cewa dan Allah kaka gaya wance ina maka wannan abincin. Kuma ko da wance za ta tambaye ka me ka ci, kawai ka ce mata kai dai kawai a ƙoshe kake. Ba sa so a san cewa sun dafa kaza. Shi yasa in mace tana kana wani gidan da ba inda take ba, in ta daho abincinta to ba ta so a aika abincinta gidan kishiyarta. Saboda me? Gulma na mata. Wata ana zuwa za ta yi gani, sai ta buɗe, ta buɗe, ta buɗe, ta gama gani. In ya fi nata to ranar yini za ta yi da baƙin ciki mala. Yaya aka dafa maka abincin da ya fi nata kyau? Sannan kuma za ta saci amsa. Kuma su fa mata da kake ganin su wallahi ko yara ƙanana ba su kai su yarinta ba. Allah, babbar mace za ga in kai mata wani abu wallahi ma sai kaman karamar yaro. Ko da wa suka ce mata ka ai wance wallahi tana wata irin miyar kuɓewa take mun tana dukan hankali na. In Allah ya sa da gobe kwa sai kai magana ba, sai dai ka je ta a kasuwa an siyo maka miyar kuɓewa nan kuma ita za a yi ma, ba sai an ma magana ba. Ka san me yasa? Wannan maganar ne da ka faɗa.
In ka ce kai, ai wance ta iya sa ɗan kwali, in ta ɗora a nan take ajiye shi, ba za ta yi magana ba. Ka jira gobe in Allah ya sa da in ka zo kana shigowa za ka tarar da ɗan kwalinta a nan kan gira. Haka suke malam. Karanta suka gane su zai taimake ka. Manzo Allah ce ma ra'aitu naqisati aqlin wa dinin azhaba li dhi lubbi ahad min kunna. Ban taɓa ganin waɗanda suke da tawayar addini, ba sa iya yin ibada wata guda ba, ga kuma tawayar hankali, kuma amma suke kwashe tunanin mai tunani irin mace ba. Duk wannan bayani mutumin da yake da mata guda ɗaya ba zai taɓa gane karatun nan ba. Yawwa, kuma ni ba da shi nake ba. Yawwa. To ai gaskiya ne, ba zai fahimta ba wallahi, zai ta tunani ce to abin haka yake, ya ta tunani ya kasa ganewa. Sai mai mata biyu ko uku, ko kuma sarki tirela kenan mai ɗaukan motoci guda nawa. Allah ya mana afuwarsa. Ina fata ana fahimta. To kun san lokacin da wannan abin ya faru, matan annabi suka haɗa suka gaya masa wannan magana. A ƙarƙashinsa akwai mata tara. Mata tara ne Allah ya ba su zabi. Ya ayyuhan nabi qul li azwajika in kuntunna turidna al-hayata ad-dunya wa zinataha. Mata tara ne. Guda biyar daga cikin su cikin Qurayshawa ne zalla. An gane ko? Nana Aisha ba Qurayshiya, Nana Hafsa ba Qurayshiya, Ummu Habiba ba Qurayshiya, Nana Sauda ba Qurayshiya, Ummu Salama ba Qurayshiya. Waɗannan mata biyar su ne matan Qurayshawa, mata 'yan dangin Qurayshawa cikin matan Annabi. Sannan kuma akwai Safiya bintu Huyay a Annadariya a ƙarƙashinsa a lokacin. Safiya wadda aka ɗauko ta daga Khaibar kenan, wanda aka je yaƙin Khaibar shekara ta 7, aka ciyo ribar yaƙi aka kawo ta. Annabi ya aure ta a hanya, wadda rabo ce ta Dihiyatul Kalbi. Annabi ya aure ta ya yanta ta. Akwai Maimuna bintul Haris al-Hilaliyya, ita ma a lokacin ƙarƙashin Annabi take. Akwai Zainab bintu Jahash al-Asadiyya, ita ma matar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Akwai Juwairiya bintul Haris al-Mustaliqiyya. Allah ya yarda da su. Waɗannan mata guda tara, to da su aka buga wannan aka fafata. Waɗancan su ne manya-manyan ‘ya'yan Ƙuraishawa, su Aisha, su Hafsa, suna na Sauda, su Ummu Salama. Layin su Safiya da Maimuna bintul Haris al-Hilaliyya da Zainab bintu Jahash al-Asadiyya, Juwairiya bintul Haris al-Mustaliqiyya, su waɗancan waɗannan duk ba Ƙuraishawa ba ne. To duka Allah ya haɗa su, ya ce to idan Allah kuke so, in kuna neman rayuwar duniya ne da kwalliyar duniya, to shikenan ba komai, za a jiyar da ku, ba Allah ne mai bayarwa ba. Idan kuma lahira kuke nema, wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu, in Allah kuka zaba da manzon Allah kuka zaba da gidan lahira, rayuwa ta gidan lahira, to fa inna Allah a'adda lil muhsinati minkunna ajran azima. Allah yayi tanadi wa masu kyautatawa a cikin ku, zai ba ta lada mai girman gaske. Wannan alƙawari ne na Ubangiji tabaraka ta'ala. To bayan nan sai Allah ya ci gaba da jan kunne ga su matan annabin da har yanzu waɗannan mata guda tara. Malam, mai Allah ya ce?
يا نساء النبي من يأت منكن بفاحشة مبينة يضاعف لها العذاب ضعفين وكان ذلك على الله يسيرا.
Yayi haka. Allah ya dada kiransu. Kun ji dai na gaya muku su suwaye ko? Ya nisa annabi, ya ku matan annabi. Allah yana musu wa'azi kenan. Ya ku waɗanda kuka zaɓi Allah, kuka zaɓi manzon Allah, kuka zaɓi lahira, dukkansu gaba ɗaya taran nan ba wacce ta kuskure ta ce a ita a sallame ta saboda abin duniya. Malamai suka ce malam, duk matar ƙwarai, duk matar kirki da ta aure ka saboda Allah, To ba za ta bari ta rabu da kai saboda abun duniya da baka bata ba. Haƙuri take yi, in yau bata samu ba, gobe za ta tatse ka. In gobe bata tatse ka ba, jibi za ta tatse ka. Amma duk mace mai gaggawa, sai an mata, sai an mata, sai an mata, to aurenta mutuwa yake da wuri. Sai an sallame ta kuma ta zo, bazawarin da zai zo ma ya neme ta ma bai gagara, musamman wanda Allah ya jarabe ta ta ɗan zuba 'ya'ya da yawa, ita kam za ta sha zama a gida. Tabbas a wannan zamani mai wahalar sha'ani, duk macen da ta je gidan aure ta haihu ɗa ɗaya, ɗa biyu, ɗa uku, to tana buƙatar ta shiga makarantar haƙuri, kar ta kuskura ta kashe aurenta. Ballantana mai ɗa huɗu, ballantana mai ɗa biyar, mai shida, mai bakwai, sai abin da Allah ya yi. In ba an yi da gaske ba, to sai dai rayuwarta ta ƙare, ta shiga layin gasa masara a bakin titi da kuma fitowa da yamma ta rinka soya awara. Ba za su aure ta ba. Mazan wannan zamani, malam, suna da ƙarancin jin kai da tausayi. Yawanci idan an zo neman aure, malam, tambaya ake: "Hajiya, malama, 'ya'yanki nawa?" Ranar zancen farko ba wata ta yi kuskure, wai ita ustaziya ne, wai ita wai mai tsoron Allah, wai mai faɗan gaskiya. Ta ce ba yawa, bakwai ne. Da ya ce bakwai, tun da ya tafi bai ƙara dawowa ba. Bakwai, ‘ya'ya bakwai, wala bai ƙara dawowa ba. To yanzu ba mace uku za ‘ya'ya uku za ta haifa, za ga ta galabaita. Uku kawai. Sai dai in tana gida da ake da abinci mai kyau, ba tashin hankalin miji, babu bala'i. Ka san tashin hankalin miji da bala'in miji yana sa mace ta tsufa, ko baka sani ba? Karamar yarinya mai ƙaramin shekaru, idan mijinta mai bala'i ne, wallahi nan da zaga ta tsufa, ta zama kashi, ta ƙi kashi ƙwarmas. Amma inda kwanciyar hankali, akwai cin abinci mai kyau, ko 'ya'yanta shida ne ko bakwai, za a ganta da sauran ni'imarta. To galiban mata kuma ba sa samun abin da suke so. Galiban mata yau suna yaye 'ya'yansu, shekarun yayan ma bai kare ba, dan ruwan maman da za a ba wa yaro shekara 2 ma ya sha babu, saboda ba abinci mai kyau. Ku yi haƙuri maza. Su iyayenmu na da da kakanni, babu kuɗi amma akwai karamci. Ko ba komai za a yi ta yanka miki agwagin gidan nan. Agwagi daman su suna kiwon agwagwa ne ba don su sayar ba. Ta ta musu gashi, tana musu ƙazanta, ba komai. Za ki gane kuren ki ranar da mata gidan ta yau. Dai sati 2 3 za a yanka agwagwa ɗaya. Naman agwagwa ba magana, mace mai jego ake ba. To kaga wannan suna da kula. Wanda bai da agwagwa, to fa akwai kunun kanwa kuma. Ƙwarai kuwa, kunun kanwa ba fashi, lafiyayyen kunu ne mai albarka. Yanzu ku kun yaƙe shi, shi ma yana yaƙar ku. To suna ba da wannan. Akwai ƙauri, in ba a da hali na cin nama akai akai, sai a je a siyo ƙauri. Mace ta rinka gasa nama, sai ta shiga ɗaki ita kaɗai. Mai gida sai ta gama cinya tas, sannan sai ƙara so a bashi da tsintar ƙashi. Kai ko yanzu tsiyarka, kai kake tsaya a tukubar mai tsire akan babur ɗinka, ka ce yanko min na 3000. Idan yanka maka, sai ka ce bari in ɗan gyara a nan. Ka ja gefe ka cinye, ka ƙurmushe takardarka, ka jefar, ka samu gefen rigarka ka goge, ka goge, ka sha ruwa, ka yi ka ƙoshi ke, sai ka shiga gida. Idan aka kawo maka tuwon masaranka da miyar kuɓewa, sai ka riga ka wallahi ba gajiya nake, wallahi ba ƙoshi ma, alhamdulillah. Ƙarya yake yi, ya je ya ciwo tsiransa ne. Ba kwa tausayin matanku, ba za ku kawo musu ba. Daman yaro kan ka tambayi yaran wannan zamani, rabon yaro da ya ga ubansa ya sayo tsire ya kawo an ci a gida sai ya shekara 7. Amma iyayen da suna iya sayan tsire, yawancin tsire da wa yara ake saya a kawo musu da yamma, suna jiran ubansu yanzu. Yanzu kuwa masu mota, sai mutum ya tsaya ya sai tsirensa a bakin titi, kafin ya zo lungun gidansa ya kurmushe tsiren nan, yana zuwa daidai bakin gareji zai ɗauko takardar kurmus kurmus kurmus, sai ya jefa ta, sai shiga. Haka ake rayuwa, babu tausayi, babu jin kai. To ya za a yi mace ta samu nono wadatacce da za ta shayar da ɗanta shekara 2? Ya za ga jaririn in ka gan shi, in ka ɗaga shi kamar baka riƙe komai ba. Amma jariran da a ƙoshe suke, jariran yanzu fa a bushe suke. Me ya faru?
Tasirin yunwan gidan ubansa da baya ciyar da uwar yaron dole affecting ɗan. Shi yasa na gaya maka, in baka shirya aure ba, dan Allah kaka je ka yi fa. Karatu ne mai faɗin gaske. Kuma su jariran nan da kake gani, abin da fa suke ci ya fi na babba. Duk wanda Allah ya jarrabe shi da jariri, da a jarrabe ka da hidimar jariri, na rantse da Allah gwanda a baka ƙato balagagge maciyin dawa mai shekara 17, 18. Saboda wancan abin da zai ci maka jariri ba zai ci ba. Ai wannan abin da jariri zai ci, wannan ba zai ci ba. Kaga shi jariri kullum sai an sa masa pampers. Pampers ɗin nan mafi karanci guda biyu ko uku. Akwai na safe, akwai na rana, akwai in zai kwanta bacci. Kai, akwai na tsakar dare ma in yi fitsari. Don Allah ka je ka tambayi ledar pampers guda ɗaya nawa ake sai da ita, mai ƙwaya 12, mai ƙwaya 20, mai ƙwaya kaza. Pampers fa yanzu fa kuɗin pampers fa ne ma yake kan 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 fa da buhun shinkafa. Wallahi tallahi wata leda pampers irin mai 80 ɗin nan, har ma ya ka kama baki. Saboda su waɗannan kagan su duk ba san me ake ci ba, ba sani ba. Kaga dai pampers da gidan kashi ne, abin ɗaurewa yaro kashi, bala'i. Wallahi nake gaya maka. In mai shan madara ne kai yanzu ka isa kai ta sayo ɗan wannan zamani madara, gwangwanin madara ɗaya nawa? Gwangwanin Peak milk da ake sayarwa, ka je ka ɗaga shi guda ɗaya za a ce ma 10,000 ne. Idan ka je ka ɗaga shi kana buɗe shi da ka leƙa kana leƙa sai ka ga rabinsa sabon gwangwani ne fa, amma madarar rabi suka zuba a ciki. Haka ne? To ina za ka samu madarar shanu ka rinƙa bashi a wani unguwar? Bayan duk kun cinye shanun gaba ɗaya? Babu. Dole yaro sai dai ya haƙura. To irin waɗannan abubuwan jama'a suna buƙatar lissafi yau da gobe. Wanda ya karanta rayuwa ya fahimce ta, to za ga komai yana ajiye shi da inda ya dace da shi. Allah muke roƙo ya ba mu kyakkyawan cikawa. Allah muke roƙo ya ba mu ikon kulawa da 'ya'yanmu da iyalanmu. Allah Ubangiji ya ce da su, to duk wacce ta zo da alfasha daga cikinku, bayyananniyar alfasha, to za mu ninka mata azaba. Waɗannan mata da kuka zaɓi Allah, kuka zaɓi ranar tashi alƙiyama, to muna shaida muku, idan ɗayanku ta aikata alfasha laifi, yudha'af lahal azabu dhaifaini, sai an ninka mata azaba ninki biyu. Haka Allah ya ce wa matan annabi, saboda ku manya ne, wa kana zalika ala Allah yasira, kuma abu ne mai sauƙi a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya koya wa matansa tarbiyya, kuma ya nuna musu manya ne su riƙe girman su, kuma sauran matan musulmi kuma su koyi da shi. Tunda Allah ya zaba muku babban mutum, to kuma kun samu matsayin girma. Ai su matan annabi aslan akram kallah, ai sun dosani girman su da matsayin su ne saboda suna tarayya da annabi. Shi yasa ake cewa shi'a da suke zagin matan annabi, to indirectly suna zagin annabi ne, saboda sun samu matsayi ne, an girmama su, sun zama ummahatul mu'minina saboda sun aure annabi ne. Bayan matsayinsu na sahabbai, sannan kuma sun samu matsayi na mai sun auri annabi. Matar da ta auri manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta fi ƙarfin a zage ta ko a aibanta ta. Ina jin ko matar abokin babanka ne, ai ka daga mata gaba. Ballantana matar babanka, ballantana matar wanda ya fi ubanka. Ai kaga sun cancanta a girma su. Dan haka duk wacce ta zo da alfasha a cikin ku a fili, Ibn Abbas ya ce wannan alfashan shine annushuzu wa su'ul khuluq, fanɗarewa miji da mummunan hali. Da haka sharaɗi ne in dai kin aikata wannan alfasha. To amma malamai suka ce wa shartu la yaqtadi alwuqu'a, sharadi baya nuna cewa dole sai abin ya faru. A'a, in kin yi to bata yin ba ma. Kamar yadda Allah ce wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka. Idan har kai shirka to aikin ka zai lalace. To kaga ai bai yi ba.
Wa shartu la yaqtadi alwuqu'a. La yahbatanna amaluka la takunanna min al-khasirin. Kamar yadda Allah ce qul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidin. In kana lirrahman shart, in dai har Allah yana da ɗa, to kaga ai bai da ɗan. Da kaman ya ati min kunna bi fahishatin ɗin nan, to kar wani ya je ce ai matan annabi sun aikata alfasha ne, Allah ya ce zai ninka musu azaba. A'a, wa shartu la yaqtadi alwuqu'a. Dan an faɗi sharadi baya nuna cewa wannan abun ya riga ya faru. Da haka amma in wata ta yi to kuma ma ba su yi ba, amma da za su yi, Allah kiyaye, to sai an ninka mata azaba. Mudha'af laha al'azabu da'ifaini. To menene ninkin azaba guda biyu a duniya da lahira? Za a yi mata azaba a duniya, za a yi mata azaba a lahira. Daga nan malamai suke cewa duk wani babban mutum in yayi laifi, ba laifi ba ne idan alkali ya duba girman mutum ya ninka masa hukunci. Kai yanzu kai kana monita aka kama kana satan fensir, kana monita? Monita kuma da satan fensir? Da ai ka shiga uku. Headmaster ya ce ka shiga uku. Ya ce to yau horon da za a maka assembly za a maka. Amma da wani gama garin ɗan aji ne ya saci fensir, kawai daga shi za a yi mai ihu a ce kar ka sake, a ɗan mai bulala guda biyu. Amma tun da kai monita ne, kai babba ne, to a gaban assembly za a yi ma. Uwar gida yanzu ke aka samu da wannan abu? To na baki hutun wata 2. Amma da amarya ce sai a mata faɗa a ce ki ci gaba da zamanki. Wannan misalin bai yi ba ko? Ai na san ba za su karɓe shi ba. Ba zai yiwu ba. To na janye shi. Eh, kan zan samu matsala. Na janye. Eh, wani karan zan kawo wani ba wannan ba. Kun dai gane wancan na monita ko? To mu tsaya a nan gurin. In ba haka ba yanzu za su mana zanga-zanga mata. Tab, ka ji abin da malam ya ce, tabɗi, wannan ai zalunci ne kaza sauransu. Dan haka Allah ya tabaraka ta zai muku azaba ninki biyu. Wa kana zalika ala Allah yasira. Ai wannan sahal hayyinan abu ne mai sauƙi. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya kiyaye matan annabi da aikata dukkan waɗannan abubuwa, alhamdulillah, cikin kula saboda darajar manzon Allah din da kimarsa da ɗaukakarsa. Allah muke roƙo ya mana afuwa. Tun da yau ne ranar farko za mu ɗan dakata akan waɗannan ayoyi, za mu tashi kan rubu'i insha Allah. Wa man yaqnut min kunna lillahi wa rasulihi wa bi hadha al-qadri kifaya. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum.